Crowd.
Su samu jama'a da yawa cikin
So that this place will be full, outside will be full.
Daidai nan ya zama cike waje a cike.
Then they will put a megaphone in Sokoto Street, Pastor Shalom Assembly.
Wato za a sa wani wuri a ci ana kallo a Sokoto Street.
If pastor begin to tell lies in order to have that kind of crowd up to Sokoto Street,
In pastor zai irin wannan kare da zai samu jama'a har Sokoto Street.
So let him live for 500 years and not leave it.
Bare ya yi shekara 500 ba kar ya bare.
I went to Benson Idahosa University after he died.
Wato ya je wurin Idahosa kamin ne kamin
I went on official assignment.
Ya je aiki a wurin.
I feared God and I pitied men.
Ya ji tsoron Allah kuma yana ya ba mutane.
I saw big buildings covered in weeds.
Wato na ga gina da yawa kuma yana cike da ciyawa.
I saw Tarred road peeled, it had become mud.
Wato na ga wurare sun zama tunan kasa ne a wurin.
The campus was dilapidated.
Wurin ya ɓace.
If Idahosa were alive,
Da Idahosa yana da rai, Wato wahayinsa ne.
it was his vision. He won't let it happen like that.
Da ba zai da ya faru haka.
But men are that small.
A mutane kaɗan ne.
The breath in our mouth, Bible says, is like flour.
Wato numfashi yana nan kaman fure.
So why do people do these things?
Me yasa mutane suna wannan?
Is it to get money?
Da dai samu kuɗi ne?
What will the money do?
Me kuɗin zai musu?
Is it not to buy things?
Da dai su yi abu ne kawai ai.
What will the things do?
Me abun zai musu?
Is it not to weigh us down?
Da dai naskanta su.
I read a story about a man, a fantastic business executive in America,
Wato akwai wani mutum yana America yana da
a young millionaire.
Wato shi miliyoniya ne sosai.
His work was his passion.
Aikinsa ne haba sosai.
When they started feeling funny, so he went to the hospital.
Da ya fara rashin lafiya suka je
The doctor checked, said, "Ah, you have blood pressure.
Likita ya ce kana da hawan jini.
You are too worked up.
Wato kana aiki da yawa.
Don't take 2 weeks off.
Ka samu sati 2 ka huta.
Go to one hotel in one remote area, one island where they are catching fish and just go and sleep.
Wato ka samu wuri can kawai hotel ka je ka kwanta ka bacci.
If not, you will die. Nobody, other people will spend this your money.
In ba haka ba za ka mutu kuma mutane za su kashe kuɗinka.
So the guy went to a fishing village.
Mutumin sai ya je inda ake kama kifi.
And because he's normally a restless human being,
Tun da shike shi ba son hutu.
he couldn't sit in his hotel.
Bai zo na hotel nashi ba.
He said he will take a stroll.
Wato bari ya ɗan yi zagaya.
So while he was strolling along the beach,
Yayin da zai ki yana zagaya inda ke kama kifi.
he saw a fisherman
Sai ga mai kama kifi.
who put a basket with two fish.
To sai ya sa kwando, akwai kwando da kifi biyu a ciki.
And he was lying down under the tree,
Yana kwance a ƙarƙashin itace.
just whistling
Sai yana ta fituwan shi kawai.
and rubbing his tummy like that.
Wato yana ta goga tumbinsa.
And this rich millionaire,
Wannan mai arzikin miliyoniya nan.
"What are you doing at 1 p.m. in the afternoon?
Ce me kake ƙarfe 1 da rana?
You're sleeping 1 p.m. in the afternoon."
Kana kwanciya da ƙarfe 1 da rana?
The man said, "I'm resting."
Mutum ya ce ai ni ina hutawa ne.
Then why should you rest? How many fish have you caught that you are resting?
Ce me yasa kana hutu, kifi nawa ka kama? Kana hutu.
The man said, "I've caught two fish."
Mutum ya ce na kama kifi biyu ai.
He said, "Two fish is not enough for you to start resting."
Kifi biyu bai isa ka huta ba ai.
The man said, "Why do I need more fish?"
Ce me yasa ina neman kifi da yawa?
He said, So that you will stop using this your hook to catch fish. You start using net.
Daidai kada amfani da wannan kugiya, kar ka amfani da kugiya.
When you catch more fish, you will be able to have money to buy net.
Wato ka sai ka amfani ka sai net.
The man said, "Why do I need net?"
Mutum ya ce me yasa zan amfani da taro?
He said, "So that you will catch more fish and be able to buy a canoe."
Daidai kama kifi da yawa. Daidai ka saya jirgin ruwa.
Then you start using canoe to catch fish.
Ka fara amfani da canoe daidai ka kama.
He said, "Why do I need canoe?"
Me yasa zan amfani da shi?
He said, "So that you will now finally buy a big ship
Daidai ka saya wato jirgin ruwa babba.
and be using the big ship to catch fish."
Daidai ka amfani da jirgin ruwa ka kama kifi.
He said, "Why do I need big ship?"
Me yasa zan amfani da jirgin ruwa?
He said, "So that you will now have many ships
Daidai ka samu jirgi da yawa.
to be catching fish."
Daidai ka kama kifi da yawa.
The man said, "Why do I need many ships?"
Me yasa zan yi amfani da
He said, "So that you can have a lot of money and you can lie down and rest."
Daidai ka samu kuɗi da yawa ka kwanta.
The man said, "What am I doing now?"
Ce me nake yanzu?
You can decide when you are content.
Wato za ka
You can tell yourself, "It is enough.
Za ka ce na gode ya ishe ni haka.
I will live for Jesus.
Zan yi rayuwa domin Yesu.
The car I have is enough, I will not steal.
Motar da nake da shi ya isa bare
The land I have is enough, I will not steal.
Gidan da nake da shi ya isa bare
The wife I have is enough, I will not.
Macen da nake da shi ya ishe ni ba zan fita ba.
Kodoyi. I've told my wife before that as far as I'm concerned, biologically, all women are the same, including mad women.
Wato na ga mata na duk mata
What's it that one woman has, another woman doesn't have?
Mene mahaukaciya tana da shi wata bata da shi?
By the time you find out, you're already on your way to hell.
Wato in ka gane wato za ka hanya kana hanya.
Just go and read biology book.
Wanda sun karanta abin da ake ce
What is it? Okay, somebody is driving. Please, excuse me. What kind of car is Goodluck Jonathan driving? Tell me. Anybody who knows.
Wato wani irin mota ne?
Satellite. Cadillac. Does he have gear?
Mota ne wa Cadillac yana da giya.
Does pastor own have gear?
Motan pastor yana da giya.
Tire. Does your own have tire?
Akwai taya. Na pastor yana da taya.
Steering. Does your own have steering?
Akwai steering. Shi ma yana da steering.
What else does his car have?
Me yake da shi wanda bai ke da shi?
Ultimately, the work of a car is to carry you from one point to another point.
Amfanin mota ya ɗauke ka da wuri ɗaya kai ka wani wuri.
Did you drive today?
Ka yi tuki yau ne?
You can tell yourself, the car I have is enough, I will not steal.
Za ka ce motar da nake da shi ya isa bare yin sata ba.
The phone I have is enough, I will not steal.
Wayar da nake da shi ya isa bare yin sata ba.
Every Christian must know anything you do that you cannot testify about,
Duk abin da ka yi wanda ba za ka yi ka faɗa gaban Ubangiji.
Be careful with it.
Ka mai da hankali.
Anything you do, you cannot testify about it.
Duk abin da ka yi Ba za ka fita majami'a ka faɗa kai ba.
Be careful about it.
Ka mai da hankali a kai.
Sin may be hiding in one corner.
Zunubi kila yana ɓoye a wancan lungu.
Any chat you send, if you are a married woman, you cannot give your husband to read.
Wato duk sako da ka tura. Wato in ke mace mai aure ne, Ba za ki ba mai gidanki ya karanta ba.
Any chat you send as a married man, you cannot give your wife to read.
Duk sako da ka tura ma wani baka ba matanka za ka
Anything as a child you do, you cannot show your parents.
Duk abin da kai yaro ka yi ba za ka nuna iyayenka ba.
Anything you do with anybody online, you cannot show pastor.
Duk abin da ka yi a na'ura ba za ka nuna pastor ba.
There is sin in the corner.
Wato akwai zunubi a lungu.
And the person with whom we have to do,
Wanda ya kamata za mu kai masa sako.
Everything is open before him.
Komai a buɗe muke masa.
I like to bow your heads and pray this evening.
Ina so sun kai da kai mu yi addu'a da yamman nan.
And consider your ways as I consider mine. Brother Solomon, please come. I want to sing a song. Begin to say, God, I just
Ka mai da hankali akan ayyukanka kamar yadda ni ma ina mai da hankali akan
X-ray me. Jesus said,
Yesu ya ce,
I will give every man according as his work shall be.
Zan ba kowa gwargwadon ayyukansa.
Jesus is the one
Yesu shine fa
that will do the examination marking.
Wanda zai wannan gwaji.
You can see everything.
Zai ga kome.
I've taken time to examine my own life
Ni na dubi rayuwana.
Since this word came to me.
Duk lokacin da wannan kalma ya zo mini.
Now, what is the state of the bad accounts? Do I have any deposit there?
Wato kuɗin da nake da shi a jiya, me nake da shi a wurin?
The good accounts, do I have any deposit there?
Wato duk abin da nake ina da ajiya a wurin.
The account of sin, do I have anything in it?
Wato ajiyan zunubi akwai wani abu a wurin?
Or have I gone to Jesus to clean it with his blood?
Ko kuma na je wurin Yesu ya wanke ni?
Or am I trying to cover it with paint?
Ko kuma ina so in rufe shi da fenti?
Thinking it is human beings that will check me.
Wato ina tunanin mutane za su dube ni.
Go to the dark, do it and hide, thinking that no one will see you. Darkness will testify, your shadow will demonstrate before the Lord. If you go to the dark, you do it and you hide it, thinking that no one will see. Darkness will testify. Your shadow will demonstrate it before the Lord. I know He knows. The air will tell it to God. I know He knows. My shadow will put it in action before the Lord. I know He knows. The air will tell it to God. I know He knows. Shadow will put it in action before the Lord. Go to the dark and do it and hide, thinking that no one will see you. Darkness will testify. Your shadow will demonstrate it before the Lord. This message is for God's children. I'm not talking to unbelievers.
Allah ne.
Jesus was talking to the churches in the book of Revelations 2 and 3 said, "I know your works."
Yesu yana magana ma ikkilisiyoyi a cikin Ruya ta Yohana Sura 2, ya ce na san ayyukanku.
He said you have a name that you are alive, but you're actually dead.
Kun ce kuna da suna cewa kuna da rai kuma kun je kun mutu.
Everybody's calling you pastor, but you know you are a crook.
Kowa yana kiran ka fasto, kai ma ka san kai mugu ne.
Man of God, man of God, but you know you are a liar.
Bawan Allah, bawan Allah, amma ka san cewa kai makaryaci ne.
Woman of God, woman of God, but you know you are a flirt.
Wato ‘yar Allah, ‘yar Allah, amma ke ma kin san abin da kike yi.
I know He knows. The air tells it to God. I know He knows. Shadows put it in action before the Lord. I know He knows. The air tells it to God. I know He knows. Shadows put it in action before the Lord. Can we all rise up to pray?
Bari mu tashi a tsaye.
Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I find in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, hold me close. Let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, I've come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I find in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, hold me close. Let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And I will, I rise up like the eagle, and I will soar with you. The Spirit leads me on by the power of your love. Listen, brethren. I want to ask us to embrace the grace of God.
Ina so mu rungumi alherin Ubangiji, ‘yan uwa.
Bible says the law came by Moses,
Jiya ta ce doka ta zo ta wurin Musa,
but grace and truth came by Jesus.
Amma alheri da gaskiya ta zo ta wurin Yesu.
When we remove the truth
Idan muka cire gaskiya daga alheri,
from grace, it becomes dangerous.
Yana da hatsari sosai.
Grace and truth
Alheri da gaskiya
came from Jesus.
sun zo daga wurin Yesu.
Let me tell you one truth about grace.
Bari in gaya mana gaskiya kan alheri.
The life of grace is like a relay race.
Rayuwan alheri.
We are saved by grace.
An cece mu ta wurin alheri.
That is the first runner.
Shine abu na farko.
Then he hands over.
Sai ya mika.
Then we live the Christian life by grace.
Sai mu rayuwan Krista da alheri.
So the saving grace hands us over to the grace that teaches us.
Wato ceton alheri ya ba mu zuwa alherin koyaswa.
And we live the life of obedience.
Kuma sai mu rayuwan biyayya.
That's the second relay race.
Wato shine na biyu kenan tsiran.
The first runner hands over to the second runner.
Tsira na gudun zai ba na tsira na biyu.
All of them are carrying the same baton.
Dukan suna ɗaukan sanda ɗaya ne.
Are you listening to me?
Kuna ji na?
And it's only by grace we will enter heaven.
Kuma ta wurin alheri ne za mu shiga mulkin sama.
But somebody must hand over that grace to that one. Are you listening to me?
Amma sai wani ya ba da alheri ma wani.
Many Christians are being confused today.
Yawanci Kirista sun rikice yau.
They think it's the saving grace that will take them into heaven.
Su ɗauka cewa alheri na ceto ne zai kai su sama.
Even if they take the other one in vain.
Wato sai su mai da ɗayan wofi.
If they take the grace that teaches in vain,
Wato sai su ɗauka alheri a wofi.
how will they take the baton to the finish line?
Ya za su kai shi zuwa ƙarshe?
What is the use of the Holy Spirit on earth
Me amfanin Ruhu Mai Tsarki a duniya
if the saving grace will take people to heaven?
In dai alheri na ceto zai kai sama?
What is the use of fellowship?
Me amfanin sujada tare?
What's the use of the word?
Me amfanin kalma?
What's the use of all the instructions, the spiritual instructions?
Me amfanin wannan gargaɗi?
What's the use of exhortation?
Me amfanin ƙarfafawa?
Admonition? What's the use?
Me amfani?
There is a Christian life that must be lived by the grace of God.
Akwai rayuwar Krista wanda za a rayuwa ta wurin alherin Allah.
If the first runner,
In na farko mai gudun
you watch Olympics, if somebody is running for Nigeria and is the first person to reach the first race, the first leg, We all know relay race.
wanda zai fara guduwan sai ba na biyu.
And then he hands over to the second man.
Sai ba na biyun.
4 by 4 times 100. I think that's what they call it.
Mutane huɗu za su guduwan tsira mita ɗari ɗari.
And the second one, instead of running, he's checking his text.
Na biyun, maimako ya gudu, Wato sai na rubuta sako.
Even if he got the baton first.
Ko shi ya fara samu wannan
The problem here is that it is one baton they are running with.
Damuwan shine sanda ɗaya ne suke guduwa da shi.
Just one baton.
Guda ɗaya ne kawai.
That same baton with that Nigerian color is what they are giving to one another.
Wato wannan da launin Najeriya shine za a ba wani.
It doesn't matter how strong the final runner is.
Wato ko ya mai ƙarshen
It doesn't matter how much he has warmed up.
Ko da ya iya
If they don't bring that baton to him, he will not win that race.
in ba a bashi wannan sandan ba, ba zai nasara ba.
Are you with me?
Kun gane?
People need to understand spiritual things and stop confusing people.
Mutane su gane abubuwan Kar ku ruɗar da mutane.
Revelation 3:21. Quickly.
Ruya ta Yohana.
Revelation 3:21.
Sura 3 aya 21.
That's the last scripture I'm going to look at, and I'm going to ask everybody to ask God, help me not to take your grace in vain.
Inda za mu karanta sai mu roki
There is a grace of God that keeps us from secret sin.
Akwai alherin Ubangiji wanda ke tsare mu daga zunubi a asirce.
There is a grace that keeps us from doing evil.
Akwai alheri wanda ke tsare mu daga aikata mugunta.
There is no born again Christian who has an excuse.
Wato ba wanda ya tuba ya ce yana da hujja.
Why don't we have excuse?
Me yasa ba mu da hujja?
Because we have grace.
Don muna da alheri.
Grace is the thing that has knocked off our excuse.
Wato alheri ne.
Revelations 3
Ruya ta Yohana Sura 3
21.
Aya 21.
Quote it wrongly. That's why I want us to look at it. Yes. Can you read with me if you are there?
Mu karanta tare.
We read 3:21 and 22.
21 22.
Let's go. To him that overcometh, I will grant to sit with me in my throne, even as I also. Can somebody say also?
Ni ma na yi nasara.
If the overcoming of Jesus makes our overcoming unnecessary, why did he say this?
Inda nasaran Yesu ya mai da nasarar mu banza, to me yasa ya faɗa wannan?
If it is only about Jesus overcoming,
Inda Yesu ne kawai nasara, Kirista ba abin da zai yi.
a Christian has nothing to do. Why would Jesus be wasting time if doing this?
To me yasa zai ɓata lokacin sa ya rubuta wannan?
He said to him that overcomes.
Ya ce ga wanda ya nasara.
will I grant to sit with me on my throne.
Wato zan ba shi zarafi ya zauna tare da ni a kursi.
He said, even as I also overcame.
Kamar yadda ni ma na yi nasara.
What Jesus did was that he overcame and gave us the grace to overcome.
Yesu ya nasara kuma ya ba mu alherin da mu ma mu nasara.
If we refuse to walk in that grace and we don't overcome, bar throne.
In mun In mun ki mu yi tafiya cikin wani alheri, to ba mu da.
And you know, some people will still be arguing. Look at verse 22.
Mu ga aya 22.
Let he that has ear,
Wanda yake da kunne,
let him hear what I'm saying to unbelievers.
Bari ya ji abin da Yana Ma'aikatoyi.
Who is he talking to? Churches. Hold your brother and begin to pray for him tonight.
Ka rike dan uwanka ka fara masa addu'a yau.
May your ears be open to the truth.
Bari kunnenka su buɗu ga gaskiya.
May your heart yield to the Lord.
Bari zuciyarka sai bayyana ma Allah.
May you be among those who will overcome.
Bari ka zama a cikin wanda za su yi nasara.
What did Jesus overcome?
Me Yesu ya nasara kai?
The Bible said he was tempted like we were.
Wato an gwada shi kamar
At all points. He overcame temptation.
Ya nasara kan gwaji.
He overcame deception.
Ya nasara kan rudu.
He overcame confusion.
Ya nasara kan rikicewa.
He overcame the flesh.
Ya nasara kan jiki.
He overcame the devil.
Ya nasara kan shaitan.
He overcame anything Satan could throw.
Wato ya nasara kan duk abin da shaitan ya wurga.
He overcame wicked people.
Ya nasara kan mugayen mutane.
He overcame the elements of the earth.
Ya nasara kan mugayen mutane.
He overcame darkness.
Ya nasara kan duhu.
He overcame falsehood.
Ya nasara kan karya.
He said to him that overcomes, even as I also overcame.
Ya ce ga wanda ya nasara, Kamar da ni ma na yi nasara.
He's the one that will sit with me on my throne.
Shine za mu zama a kursi na.
Listen, brethren.
Ku ji 'yan uwa.
You can break your I want to ask God for contentment. You can break your hands and pray for it. Ask God for contentment.
Ka roki Allah, ka bude hannu ka roki Allah.
I've already told myself, and I've told Pastor Tunde. Pastor Tunde is my very Wonderful brother.
Pastor Tunde.
I tell him plenty things. I told him, I said, I'm okay with pastoring one church.
Na gaya masa.
I don't want branch.
Ni kam na gode fa da ina pastorin church ɗaya kawai. Ba na son ikkilisiya da yawa.
If in order to have branch, I will start telling lies.
Wato inda na sa tunanin zan samu yan wurare.
I am content.
Wato na gode Allah.
In fact, God has given me the privilege of pastoring for about 15 years now, thereabout.
Allah ya bashi zarafi ya hidima na shekara 15.
I can resign tomorrow.
Wato gobe zan ce ya ishe Wani za su ci gaba da shi.
So other people can do it. If I will start telling lies or preaching falsehood in order to remain pastor, I'm not interested.
Inda zan yi karya da zai zama pastor, Ba na son wancan.
I'm okay.
Ya ishe ni.
In fact, some months ago, I gave out my whole salary.
Wato so jiya yana ba da albashinsa.
Not for one month.
Ba wata ɗaya ba.
What am I doing?
Me nake yi?
I'm practicing poverty.
Ina koyan yadda ina koyan talauci.
In case if I lose my job because I'm telling the truth.
Daidai in na rasa aiki na ina faɗin gaskiya.
So I wanted to see how it is to live without salary.
Wato ina so in ga yadda zai rayu ba tare da albashi ba.
Whether God will look after me.
Ko Allah zai lura da ni.
I park my car and I enter keke.
Wato ya ajiye motansa ya shiga keke.
So that in case speaking the truth will make me to be carless.
Wataƙila in na faɗi gaskiya zan rasa mota.
So I can understand how to join keke.
Daidai zan san da zan shiga ni keke.
Godliness and contentment.
Allah na gode.
I've already caught my two fish.
Wato na riga na kama kifi na biyu.
And I'm resting in the Lord.
Kuma ina hutawa cikin Ubangiji.
They say, "Oh, you are not motivated."
Ce eh ba ka samun motsiwa.
Those who are motivated, where are they?
Wato su ina suke?
If motivation will send me to hell,
Wato idan fa an bani abu ya kai ni jahannama.
if getting rich will make me compromise my faith,
In dai arziki zai sa in ba da bangaskiya na.
it is not compulsory for me to be rich.
Bai daidai in zama mai arziki ba.
What is compulsory is heaven.
Abin da ya zama tilas shine sama.
If along the way to heaven I am rich, praise God.
In dai hanyar zuwa sama na yi arziki na gode.
In fact, I'm sensing I'm going to be very rich
Wato na san zan zama mai arziki.
because money is with God.
Domin kuɗi yana wurin Ubangiji.
So I will wait with God.
Kuma zan jira da Ubangiji.
If it is will, He will give to me.
In dai nufinsa ne, Zai bani.
And if He chooses not to give to me, so be it.
In ya so in kar ya bani, Bari ya zama hakan.
Say, "God, give me contentment."
Allah barka bani ni zama mai godiya.
Enlarge my heart, O God, that I may rightly perceive Help me to understand what the true burden of the Lord is, that I may not slack anymore, nor withhold myself from holy use. Sing it again. Enlarge my heart.
Help me to understand what the true burden of the Lord is, that I may not slack anymore, nor withhold myself from holy use. Perfect my sight, O Lord. Help me to see as you see, right value for eternal things. Lord, help me cause my eyes to see that I see not men.